Lafiya ƙalau.
A gari ya jin daɗi?
Lafiya ƙalau.
Me yasa sai kin yi tunani kike bani amsa? Gaisuwa nake miki, ban ce wani abu ba tukunna.
To, kawai daga ganina kana cewa ba sallama ba komai, kawai kana cewa wai ya nake ya mene ne? Haka aka ce?
I'm sorry to, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya kike, ya gida, ya jin daɗi?
Lafiya ƙalau.
Me yasa kika sauke kai?
Ai.
Na miki kwarjini, ba za ki iya ganin cikin idona ba ko?
Ba haka ba ne ba.
Zan tambaye ki, ina son tambaye ki.
Ba a koya min na dinga ganin idon cikin namiji ba.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan. Ina so na tambaye ki.
Wani iri?
Tsakani da Allah kuma nake so ki bani amsa.
Ok, in Allah ya yarda, amma idan bai fi ƙarfi na ba.
Na miki?
Ta yaya kawai daga ganin ka sai ka mun?
Ki ajiye jan aji a gefe. In na miki ki ce na miki.
Ba jan aji ba ne ba, abin da yake cikin raina nake faɗa maka.
Ok, ban miki ba?
Mm, zan iya cewa hakan ma.
Me dalilin ki na cewa ban miki ba?
Dalilina na farko shine yau na fara ganin ka. Dalili na biyu kuma, da ka zo wurina ba ka yi sallama ba, ba ka yi komai ba, kawai wai ya nake mene ne.
So, na yi kuskure kuma da kika gyara mun na ɗauki gyaran. Hakan yana nuna cewa ke ba mai yafiya ba ce.
Ni mai yafiya ce mana.
Me yasa kika riƙe magana har yanzu kika sake maimaita ta?
Da gaske ni mai yafiya ce, amma dai sai dai ko ban san ko zuwa gaba ba, amma gaskiya yanzu ba na jin komai a kanka.
Kafin na ci gaba da magana, ina so ki faɗi wani abu game da ni.
Kamar me?
Ni ai ba tambayan ki ne ba, ni na so magana a kanki. Ni na so ma tambayar ki cewa ko na miki. So ina so ki yi magana da ji, faɗi wani abu game da ni.
Kamar me?
Kamar duk abin da yake cikin zuciyarki.
To ta ina zan san mene a cikin zuciyata? Kawai ni dai na ga yanzu na fara ganin ka, amma ka tare ni kanka tsaye babu wani jin tsoro ko.
Kin san me na gani a Kin san me na gani a cikin idonki? Na miki kuma kina so na.
Gaskiya ba haka ba ne ba, zuciyarka ba ta gaya maka gaskiya ba.
To me dalilin ki na rashin cewa ban miki ba?
Saboda ni ba haka a raina kuma kai ka ce haka.
So babu haka a ranki. Kuma kin san zuwa a zauna a wannan kujerar da wannan dalilin ake zuwa.
Ni dai gaskiya ko kaɗan baka yi min ba, ban san ko zuwa gaba ba, amma gaskiya a yanzu bana jin komai.
In dai zan miki a gaba, zan miki yanzu kuma na san na miki.
A'a iya.
Saboda samun namiji a irina a wannan zamani yanzu ba ƙaramin wahala ba ne. Sake tunani da Ba alfahari nake ba, ni na san na kai wannan matakin ne.
Fariya.
Me ake buƙata ga ɗa namiji?
Abu da yawa.
Ƙirgo su na ji.
Kamar ilimi, sanin ya kamata, nagarta.
So ya za a yi baki bani time ba kuma ban baki time ba ki fahimci cewa ina da wannan abun ko bani da shi?
A cikin halayen da na lissafo baka da ko guda ɗaya.
Bani da ilimi, bani da nagarta.
Ni ban ce ba. Akwai dai, za a iya samun wasu, amma gaskiya ba duka ba.
So ke kika lissafo.
Kana da fariya.
A haka ke kika fahimta, amma ni ba mai alfahari ba ne.
To ka ce kai ka kai namiji.
Haka ne. Haka yadda mace in ta kai za ta yi
Duk yadda ta kai fa. Sai ka ga wata kuma ba kamata ba, haka mace ma dai fariya.
Sosai. Sosai.
To me yasa kake tunanin kowace mace za ka iya ka birge?
Saboda na san ko ni waye ne.
Ta ya ka san kai waye?
In dai za ki ci gaba da magana da ni, sai kin furta cewa kina sona da kanki.
Gaskiya ka yi kuskure.
Na san me yake cikin zuciyarki, kina ɓoyewa ne.
Kai ma baka san abin da yake cikin raina ba.
Yanzu na tambaye ki baki bani amsa ba. Tambayen ki ta koma me faɗa a kaina. Yadda na tambaye ki, in ma tambaya ne in ma me, kawai ina so ki wani magana.
Kai na faɗa.
Me kika faɗa? Ban ji ba.
In baka ji ba kuma? Tabɗija. Wato ma hankalinka baya gurina.
Hankali na yana nan, maganar naki ne ai, ba tambayan da na miki daban, inda kika biyo kika yi magana daban.
Da.
Ina so ki faɗi wani abu a kaina. Na miki kika ce ban miki ba, so what next?
Saboda akwai wanda nake so.
Akwai wanda kika so kuma kika zo kan kujerar nan?
Me kujerar?
Wannan kujerar da kike zaune a kai. Kin san da cewa duk wanda ya zo nan yana neman match nashi ne?
Haba.
Ai abin da ya sa aka ƙirƙiri program ɗin kenan.
Ka san ma me? A mafarki nake ganin shi.
A mafarki kike ganin?
Mm. Nake ganin shi.
I don't understand. Yanzu da zaman ki ɗin kina jin shi kamar a mafarki ne?
Eh, to ai ta ya zan ji a mafarki tun da dai fuskan da nake gani a mafarki ba shi nake gani a tattare da kai ba.
Yanzu shi wanda kika ce kina da shi, idan ya kalli ki kina nufin ba zai ji kishi ba?
A saboda ko da ban sani ba dai da wani abun da na fi sa da shi.
Haka ne.
In ya fi Haka ne, haka rayuwar take yi.
Kada akwai abin da ya fi ka da shi.
We cannot be equal.
Haka.
Kina shakkan yin magana ko in ce kina tsoron yin magana.
Me yasa zan ji tsoron ka?
In ba za ki ji tsoron yin magana, buɗe bakin ki ki yi magana.
Ai na riga da na gaya maka wanda nake so a cikin raina a mafarki nake ganin shi.
Kin san wani abu?
Ni kai ka faɗa.
Ko da a ce kin ce kina sona, zan ƙaryata.
Yes.
Saboda 99% mata na zamanin yanzu 'yan wuta ne.
Habba.
Fact.
Me yasa ka ce haka?
Babu wadda ya kai mace yaudara duk duniya.
Habba.
Yanzu haka da kin furta kina sona, dariya zan miki saboda ni na san halinku.
Me yasa ka ce haka? Mata bari dai kawai na ƙyale ka.
Me yasa kika ce bari ki ƙyale? Ai ni da na fara magana ba tsaya faɗi kawai kar ki ji komai.
To yanda mata suke a wuta haka maza ma suke a wuta birjik.
Yadda kika ce wai, ya me kika ce yadda mata suke a wuta birjik haka maza suke a wuta birjik?
Eh mana.
Amma kuma kin san ai Manzon Allah ya faɗa da ya je sama ya leƙa wuta ya ga mata ne mafi yawa a ciki. So wannan wadda muka ji kenan, balantana wannan zamanin da muka zo muna 21st century.
To amma ai abin da maza suke aikatawa a yanzu mata ba su aikata.
Yanzu bari in miki wata tambaya. Tunda dai na ga kamar ke baki so ki yi magana.
Ina jin ka.
Da maza da mata wa suka fi yaudara?
Maza ma.
Ha, wannan son zuciyar ki.
Ai ba ma haɗi.
Wallahi son zuciyar ki kika faɗa.
Wallahi.
Ke kin san yaudarar mata kuwa?
Hai. Ba ma haɗi, maza sun fi yaudara.
Me dalilin ki na cewa maza sun fi yaudara?
Saboda abu da yawa.
Kamar me da me?
Namiji. Kamar me da me da me kake so ka tambaye ni akan namiji in faɗi?
Kika ce mata, kika ce maza suna da yaudara.
Suna da.
So maybe ya faru da ke. Ina so ki faɗa min a irin experience naki da ke ya faru da ke.
Bai faru da ni ba amma ya faru da wani kusa da ni da dama.
Baki ji abin da wannan ya ji a zuciyarsa ba ai. Baki ji abin da wannan ya ji a zuciyarsa ba.
Ban ji ba kuma abin da na gani a zahiri kuma kake cewa ban ji ba?
Gani a ido ba ko da yaushe yake bada saƙon da yake cikin zuciya ba.
To kai ma me yasa ka gama yanke hukunci ka ce mata suna da yawa a cikin wuta kuma su sun fi yaudara? Me yasa ka faɗi haka?
Mace za ta yaudare ka kuma za ta ɗauke ka baka san me kake ba. Which is ka kalle ta da idon wannan yaudarar da ta maka. Kin san akwai son da yake kaiwa ba za ka ga laifin mace ba.
Haka mu ma matan muna son ku kuma sannan ku yi na hana mu ga laifin ku.
Amma wannan maganar naki kawai faɗa kike. Na rantse da Allah yanzu haka wanda kike so. Kai malamai ma sun faɗa idan ka ga mace ta zauna da kai ba ta samu wanda ya fi ka ba ne. Yanzu wanda kike cewa kina so, wallahi yau in za ki ga wanda ya fi sa, son shi kike a zuciyarki, za ki duba advantage da disadvantage.
Kenan soyayya ƙarya.
Listen to me. Soyayya a wai a zamanin yanzu soyayya ƙarya ce.
Me yasa ka ce?
Soyayya ƙarya ce a zamanin yanzu.
A'a, kar ka ce haka.
Saboda babu wadda zai yi wuya, ba zan ce babu ba.
Ba za ka ce duka ba.
Ji mana, zai yi wuya ka samu wata tana son wani ko wani yana son wata ba da wani interest ba.
Eh kan haka ne, kowa ma ai da wani manufan shi zai son kowa. Amma an ce ka furta ba za ka iya.
Amma kin san mata interest irin su sun fi soyayya da interest.
A'a.
Wallahi mata sun fi soyayya da interest kuma kin sani yanzu haka da kika ce ban miki ba, akwai abin da ya miki a tattare da ni.
Eh.
So maybe it's not that yet.
Ya mun ya maka tattare da ni ko? Ko ba abin da ya maka? Ka zo ka tare ni.
Mata ne kuna so a yabe ku. To ni bari faɗa miki gaskiya cikin zuciyata. Gaskiya kin yi ba laifi duk da ban ga fuskan ki ba. Kin ɓoye da face mask. Ni akwai wani baiwan da Allah ya mun in na ga idon mace ina sanin ya take ya kyan take.
Eh.
In ba za ki damu ba ɗan cire face mask, ina so na ga fuskan ki.
A'a, gaskiya ba za ka iya ganin fuska na ba.
Ko dai kina tsoro ne don na fi ki kyau?
Mm. In hakan ne a ranka ka ɗauka hakan ne kawai.
Tsoro kika ji kika ƙi buɗe fuskar ki?
Tsoro.
Tsoron cewa kar in ganki in ji wani waye da sauransu a raina. Kar ki damu ni ba.
Ai ban fito idan ka gani ka ji kana so na ba.
Idan baki fito don haka ba, ba za ki zo kan wani kujeran ba.
Kai ko? Kana da tambaya da yawa.
To shikenan, bari in yi shiru ke ki tambaye ni.
Me yasa ka ce mata sun fi yaudara?
Saboda ya faru da ni kuma ya faru da waɗanda muke kusa tare da yawa.
Kamar yadda ni ma na gaya maka ya faru da waɗansu na kusa da ni duk da ni bai faru da ni ba. Maza suna da yaudara sosai.
Gaskiya daga ganin idon Daga ganin idon ki ma ke za ki yaudara.
Ka bani misali ɗaya. Yaudara kuma?
Wallahi za ki yaudara.
No, ni bana yaudara.
A to gashi yanzu kin zauna da ni kuma kin ce kina da wanda kike so. Ba yaudara ba ne? Yaudara ce mana.
Ba yaudara ba ne.
Eh?
Ai ni ban zo ne don ina son ka ba.
Ah.
To ni maganar nan naki da yake ɗaure mun kaina. Muddin kin zo, kin san zaki zauna wannan kujerar, kin san dalilin da ya kawo ki.
Kai ka zo nan ne don kana so na?
Na zo nan ne don a haɗa ni da wacce nake ganin idan tsarinmu ya zo ɗaya da ita, sai in so ta mai rayuwa.
To ni na zo nan ne don in na ga wanda nake so, sai kuma kai ɗin ba ka yi mun ba, ka yi haƙuri.
Ba sai kin ban haƙuri ba, saboda da yawa suna bibiya ta suna ce suna sona.
So me yasa ba ka son su?
And They are not my type. They are not my type.
To Allah ya haɗa ka da wacce kake so.
Amin. Amma fa ni ke kin mun.
Ai Allah ya baka wacce ta fi ni.
Anya akwai wanda ta fi ki?
Akwai mana.
Duk da ma kina da errors, irin akwai wasu abubuwa da ya kamata a gyara. Da za ki amince da soyayyata, zan ɗaura ki a tsari yadda ni nake so na zama, yadda nake so ki zama haka za ki zama. Kuma ke ba za ki san lokacin da kika zama ɗin ba.
Haba.
Sai daga baya ki zo kina tunani ya aka yi canza ni na zama haka. Ni ɗin kenan.
Ba na buƙata.
Wace yare ce ke?
Me yasa ka tambayi yarena amma?
Saboda in sani.
To shi kenan, ni Fulani ce.
Mm-mm. Fulani ina?
Fulanin Bauchi.
To, ba ki da wani alaƙa da Maiduguri?
Gaskiya.
Na ga kin ɗan gogi kyau irin na 'yan Maiduguri kaɗan ne. Kin san duk duniya kyau in an ce kyau waje uku ne.
Haba.
Aka ce Larabawa, aka ce Indiyawa, sai Maiduguri.
Haba.
Fact.
Ka so garin nan dai.
Ban so garin Ban so garin nan da yawa ba, zahiri nake gaya miki.
Zahiri.
Abu ne wanda duk duniya ta sani. Kin san ko a birni Maiduguri shine na uku.
Allah.
Aka ce Makka, Madina, sai Maiduguri.
Kaf Nigeria?
Duk duniya aka ce miki kina magana a Najeriya?
Duk duniya gabaki ɗaya?
Sosai.
To ni na yi shiru, ba zan ce komai ba, na ji na yarda.
Baki tambaye ni ba, amma ni zan gaya miki yarena.
To.
Dan na kula irin kamar ina miki kwarjini ba ki iya mun tambaya ko? Kar ki damu, haka nake da kwarjini na ne nake haka.
Da kwarjininka kake tafe kenan.
Ban ji ba.
Da kwarjininka kake tafe.
What? Na san kwarjini, na san kwarjini na miki, shi yasa baki sakewa ki mun magana.
Wani irin sakewa kake so in?
Wallahi da ban miki kwarjini ba, da ba ƙaramin magana zaki ba, amma na miki kwarjini tun da kika kalle ni na san na miki kwarjini. So, ni Babarbare ne, amma mahaifiyata Bafulatana ce.
Oh.
To ya aka yi ke daga Bauchi?
Fulani ina?
Fulanin Kamaru. My mother, she's not from Nigeria.
Babanka kuma shi ɗan nan ne?
Ɗan nan ne. Typical Babarbare.
Dole kai ta yabon garin nan because kai ɗan garin nan ne kuma.
To duk da ni ɗan garin ne, duk da ni ɗan garin ne, ai yanzu ni ba mazaunin garin ba ne. Kawai idan gaskiya ta zo ne a kowane hali a faɗe ta.
Haka ne.
Hmm?
Kana ina? Yanzu kana ina ne da rayuwa? Ina zuwa Abuja. Eh.
Hmm?
Aiki kake yi a can ko kuma dai kawai karatu ko nawa?
Aiki nake.
Me yasa to ba za ka yi aiki a nan ba? Duk da yadda kake cewa garin nan ya fi.
Kin gane shi lamari na nema. Haka Allah yake abin shi. Ba lalle ba ne a garin da kake za ka samu wani arzikin, sai ka fita za ka same shi. Wani arzikin kuma kana nan zai zo ya same ka.
Haka ne kam gaskiya.
To bai zama lalle wai dan kana ɗan gari sai a garin za ka yi aiki ba.
Da wannan ma shine.
In kina da wani tambaya ki.
Kana da aure?
Ba ni da aure.
Yaushe?
Sai in lokaci yayi ko in na samu wadda ta mun. Amma gaskiya ni a yadda kika mun, idan baki amince da ni ba, zan ƙara shekara 10 kafin in yi aure.
Sai na baka ƴata ko?
'Yarki? Zai yiwu ai kin sani nan da shekara 10 'yarki irin bata kai aure ba.
To tunda ka iya jiran shekara 10, ai za ka iya jira ta cika ji.
Saboda na san halin mata da yasa kika ji na ce miki zan ɗau lokacin nan ban yi aure ba.
Na san ma ba za ka iya ba, kawai ka faɗa min.
Me yasa kika ce ba zan iya ba?
Gaskiya za ka iya ɗaukar shekara tsawo har 10.
Ban yi aure ba?
Eh mana.
Me dalilin ki na cewa zan iya kai shekara 10 ban yi aure?
Saboda na san ba za ka iya ba.
Shi ne dalilin nake so na ji. Ba zai taɓa yiwuwa ka yanke abu haka kawai babu wani dalili ko hujja ba.
To a gida kuma da kai kanka ma na san cewa dole ba za ka iya ba.
Me yasa kika ce?
Kafin shekara 10 nan na san dole za ka haɗu da mutane kala kala.
Sosai.
To dole za ka samu wacce ta yi maka mana ka yi aurenka.
Gaskiya ni ne ban fiye ba mata hankali na wurin iya.
To ai su suna baka attention nasu.
Kuma ban so ni na basu attention nawa.
To me yasa?
To kawai ni ban damu da wani harkar mata ba irin kai ta soyayya ko na kuma ni ban iya soyayyan ƙarya ba. Irin in sai ina son ki kice kina so na muyi ta waya iska da wofi, "I love you, I miss you." You rubbish ne. I don't have that sense.
To sai ai muka haɗa gida tunda ba za ka iya ka kawo.
Gaskiya ni na ƙarshen ta ma auren dole za a mun in dai kika ce baki so na. Wallahi zan ce a mun auren dole.
Ta yaya za maka auren dole? Ai ba a yi wa namiji auren dole.
Saboda kin ƙi ni.
Ba zan iya ka ba.
Ba a ƙin mutum, kawai dai na ce maka ina da wanda nake da son shi a cikin raina.
Maganar ɗakin nan yana bani mamaki. Ya za a yi kina da wanda kike so kuma za ki zo wannan kujera?
Oh my God.
You don't have an excuse. Inda kina da wanda kike so, ba za ki zo wannan kujerar ba.
Zan zo mana.
Me yasa?
Ra'ayi.
Wannan kujera an ajiye ne wa singles, irin waɗanda saurayi da bai da budurwa, budurwa da bata da saurayi. Saboda su fahimci juna har ta kai ga aure.
Allah.
Tabbas baki sani ba dama kika zo.
Gaskiya ban sani ba, ban bayani ba.
Yeah. Ba miki bayani ba. Kawai kiran ki aka yi. Kin san ba zai taɓa yiwuwa a kira ki ba sai dai ke kika yi request, kika yi request. To ke kika yi request cewa kina so ki zo, ya kamata sai kin san me za ki zo ki yi.
Na sani.
Hmm?
Hmm?
Mhm.
Na sani, amma da gaskiya ba neman namiji na zo ba, ko kuma na zo ne don na haɗu da wanda nake so.
Okay. Kin zo ne ki bar duniya ta ga fuskan ki kenan?
A'a. Da na zo don duniya ta ga fuskana ne ai da na buɗe.
Kar ki damu, in kina so duniya ta zo ta san fuskan ki ne ba sai kin zo nan ba, mu za mu sa a san ki insha Allah cikin ikon Allah. Duk da mu ma ba wani sanin muka yi ba. Hmm?
A'a, ni ba haka ne a raina ba, da haka ne ai ka ga da zan buɗe fuska na kowa da kowa ya gani.
Mun yi magana da kai, inda mun yi magana da ke na ɗan wasu mintuna. Za ki iya faɗa min wani abu mai kyau da mara kyau game da ni guda biyu. Hali mai abu mai kyau da mara kyau bibbiyu.
Mai kyau, mara kyau biyu. Kana da surutu?
Mai kyau ko mara shi a matsayin mai kyau yake ko mara kyau?
Surutu yana da kyau mana wani lokacin, wani lokacin kuma ba shi da shi. To, a bar shi a matsayin mai kyau.
Yanzu ma dalili Dalili ya sa kika ji ina son mutum, dan ba dalili ba sai ki ce wannan shi ba magana ne.
Allah sarki. Dalili na biyu kuma, na bar wa raina.
Kika ce?
Na bar wa raina.
Wallahi tana so na.
Ina son ka kuma.
Ni na san kina so.
Ba maganar soyayya a nan.
Ko?
Eh mana, kawai idan na ci na bar abu a zuciya na ya zama na son ka ne.
To shi kenan normal, ƙirga min guda biyu marasa kyau game da ni sai in gyara.
Gaskiya ni ban gan su ba.
Kina so na?
Bana so. Ba wai bana son ka ba ne, ba ka mun ba kawai.
Amma kin san tun farko na gaya miki cewa ba zai taɓa yiwuwa in zauna da ke baki furta kina so na ba kuma.
Me yasa zan so ka? Me yasa zan so ka?
Saboda da kika zo nan, kin zo ne a matsayin a haɗa ki da wani. An gane? Ni kuma da kika zo kika na san na miki 100%.
A'a ne dai.
Wane irin saurayi kai duk da ma dai ina tsammanin lokaci, amma wane irin saurayi kike ra'ayin ki soyayya da shi, kuɗi ko ilimi?
Hmm?
Kuɗi ko ilimi?
Ilimi, haƙuri.
Haƙuri? Dan ma ba zai nuna ma haƙuri ba.
Haba.
Alƙur'an.
Kai ɗin ko?
Ina da haƙuri sosai. Ba wai na yabi kaina ba ne, na san ko ni waye.
To ina son namiji mai haƙuri.
Daidai gwargwado alhamdulillah muna da haƙuri. Na san kuma kina son kuɗi. Saboda kuɗi zai miki kyau.
Babu wanda baya son kuɗi ai.
Eh mana.
Sai dai in bai samu ba.
In kika samu miji mai kuɗi za ki ƙara kyau ne, shi yasa nace dole za ki so kuɗi. Kina buƙatan kulawa mai kyau kuma kin san babu kuɗi ba kula.
Haka ne.
Hmm?
Haka ne.
Kin amince da cewa kina son namiji mai kuɗi?
A'a.
Hmm.
Ina son nagari kawai.
Kina son?
Nagari.
Nagari? To shi kenan. Ci gaba da sallah ana nagari, amma mu ne nagarin zamanin yanzu. Musamman ni. Da kika ta roƙo a ƙiyamul laili na san ni za ki gani kar ta ki da layi. Allah.
Me yasa zan gan ka?
Saboda me ne wanda namiji yake da shi bani da shi?
To. Ni dai kam gaskiya.
Kin gane?
Ko kana da komai da komai da komai ma ai ka ga ba lallai ka mun ba.
Yanzu da Allah ina son wata alfarma a gare ki. Zan buɗe face mask ɗin nan.
A'a. Ai na gaya maka ni bana so duniya ta sani. Ka ce na zo nan ne don duniya ta sani.
Kika ce baki zo nan don neman saurayi ba, haka yana nufin kin zo nan don duniya ta san ki ne. A matsala yanzu dai ƙarshen magana shine ban miki ba, ba kiya so na.
Eh.
Ba ki so na.
A bar shi a haka.
Da Allah kar ki je kina mafarki ba.
Mafarki.
Na san za ki yi mafarki ba.
Ai ba zan yi ba.
Duk Bauchi ba kamana ba.
Haba.
Allah nake gani.
Me yasa ba?
Ki yi tunani da kyau ba.
Akwai su kala kala.
To shi kenan. Na ki ga yau a Bauchi wani ake samu ba. Amma ba matsala. Zan iya baki number na duk lokacin da kika ji kin duba kin rasa irin shrine, I'm available.
Eh, zan yi da number ka. In Allah ya yarda wanda nake so very soon zai bayyana.
Tun da kika ce kin kwanta bacci kina ganin wancan mafarki, in kin kwanta yau ni za ki gani. Hmm? Ko baki amince za ki gani ba?
Ni dai ba zan ganka ba, wanda nake gani shi zan ci gaba da gani.
Ni na san me yasa na ce ni za ki gani. Za ki dai bada labari, kar ki ji komai. Dole dai ban san ko za mu.
Labari me?
Hmm?
Labari.
Akan cewa kin ga wani wadda ya ce za ki so shi, kin ce a'a, kuma kin gan shi a mafarki.
To wannan kuma lamari ne na Ubangiji.
Thank you very much. Na gode.
Ni ma na gode.